المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma GM na ATV Yola, wannan gidan talabishin na jihar Adamawa mai albarka, muna tare da jagoranmu, shugabanmu, wanda ya kawo wannan gida, ya kawo maka da ma'aikatanka ziyara da gaisuwa ta mutuntawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, a nan mu matakin jihar Adamawa, da kuma wannan ziyara kowace shekara irin wannan lokaci, malam yakan jagoranto al'umma a kawo muku ziyara. To bana ma gashi, amma bana Allah ya azurta mu da shi shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, shine Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda yake gabanka yanzu, a madadin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sa'an nan a cikin wannan ziyara akwai shugaban majalisar gudanarwa namu na Adamawa State, shine Alhaji Muhammad Aliyu Kaka. Sa'an nan akwai mataimakinsa Alhaji Magaji Abubakar. Sa'an nan akwai babban daraktanmu na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Yaro, wanda yake nan, daraktan 'yan agaji kenan. Sai akwai deputy director na majalisar agaji na jihar Adamawa, Alhaji Ibrahim Jalo. Sa'an nan muna tare da chief imam namu, shugaban kwamitin limamai da masallatai na wannan ƙungiya na Adamawa State gaba ɗaya, Imam Muhammad Jibrin. Sa'an nan akwai organizing secretary namu na ƙungiya, kuma shine chairman na gudanar da tafsiri wanda ake a watan Ramadana na jihar Adamawa, Alhaji Muhammad Garba Laweso. Sa'an nan muna tare da shi Hafiz Muhammad Zakariya, wanda yake jawa malam baƙi a wajen karatu. Akwai janar sakatare na 'yan agaji na Adamawa State, Alhaji Usman Jalo. Sa'an nan muna tare da shugaban kwamitin wa'azinmu na matasa da faɗakar da kan matasa akan wato abubuwa waɗanda suke muhimmai, shine Malam Muhammad Awal Tukur. Sa'an nan muna tare da EXCO na National, Alhaji Adamu Garba. Muna tare da Assistant Secretary na agaji na Adamawa State, Dr. Muhammad Tahir, wanda yake tsaye a can. Sa'an nan muna tare da sauran dai EXCO na 'yan agaji na jiha wanda muke tare, mun rufo wa malam baya saboda wannan ziyara. Ni kuma mai magana, sakataren malamai na Adamawa State, Salihu Dauda. To muna fata Allah ya ba mu nasara. To za mu saurari gabatarwa tukunna na ma'aikatanku don malam ya abin nan. Sa'an nan kuma ana tunatar da ni cewa mun samu labari bayan shigowar mu abin da ya faru a nan na gobara. Muna fata Allah ya kare na gaba. Abin da kuma aka rasa, Allah ya canja da wanda ya fi alheri.
Da mun gama, sai in introduce, sai in ƙarasa.
To alhamdulillahi, kafin malam ya fara gabatar da jawabi, za mu buƙaci shi alaramma ya
To, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai girma jagora na wannan gida mai albarka baki ɗaya, masu girma ma'aikata da suke ƙarƙashin jagoran ma'aikatar baki ɗaya, shugabanni na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na wannan jiha ta Adamawa, kan shi shugaba da mataimakinsa, shugaban agaji da mataimakinsa, da sauran Sakatarori, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya mai girma, kamar yadda ka ji, mun kawo wannan ziyara a wannan gida ATV Yola saboda girmamawa da kuma jinjinawa gare ku irin yadda kuke riƙe da wannan gida, kuke wayar da kan al'umma akan bukatun da suke da shi. Gaskiya ni na taɓa zuwa jihar nan har sau biyu a baya, yanzu na uku ne. To amma gaskiya na ga ci gaba, musamman wannan gwamnati da ta shekara 4, gashi ta zo ta kama na 5 saura kaɗan. An samu ci gaba sosai a wannan jiha ta ɓangarori daban-daban. Na ga bambancin da da yanzu. To mai girma, kamar yadda ka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna mai headquarter a Jos, shekara ta 36, 46. An kafa ta 1978. Aka yi bikin kafa ta a birnin Jos, a filin polo ɗin nan na Jos, daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 1:30 na rana. Invitation ɗin yana nan, mutum ya yi searching ma zai gani, ya ga invitation ɗin da aka gayyaci jama'a don kafa ƙungiyar. Ranka ya daɗe, manufar kafa ƙungiyar nan shine a ƙara wayar da kan al'umma a kan su san addininsu. Idan ka ga ana hayaniya, ana rikici tsakanin mutum biyu, to dukkansu ba su san addininsu ba ne. Idan kowa ya san nasa, ba addinin da yake kira a yi hayaniya. To manufar wannan ƙungiya a wayar da kan mutane su san addini, sannan matasa su yi karatu, su kama sana'o'i, saboda rayuwar yanzu maganar cewa mutum ya gama karatu ya samu aiki kusan mu ce ta kusan wucewa, sai dai jifa-jifa. Amma ya zamanto wanda duk yake karatu yana ta tuna da cewa ba dole ya samu aikin da zai yi a matsayin state government ko federal government ko local government ba, amma zai iya rayuwa ta hanyar sana'ar da ya koya a lokacin da yake karatu. To bayan wannan, daga cikin manufofin ƙungiyar shine a kafa makaranti a jihohi da mataki na ƙasa da ƙananan hukumomi. Alhamdulillah, mun cimma burin wannan. Yanzu kowace jiha tana da makaranti a matakin primary, secondary da kuma colleges, waɗanda za mu buga misali da su. Kowannan jiha akwai secondary school, akwai School for Arabic and Islamic Studies bayan secondary na arts da sciences da commercial. Sannan kowace jiha akalla akwai primary da secondary. Amma jihohi da suke da college, JIBWIS College Plateau tana nan a hanyar Zaria, in zaka tafi Zaria daga Jos, a hannun haka. Akwai JIBWIS College a Gombe, daga Gombe in zaka tafi Dukku, opposite gidan wuta ɗin nan, ta hannun haka, JIBWIS College. Akwai JIBWIS College Potiskum, akwai JIBWIS College Bauchi, akwai JIBWIS College na abin nan Lafiya, akwai JIBWIS College Keffi a jihar Nasarawa, akwai guda biyu kenan. Akwai JIBWIS College a Zuru, jihar Kebbi, akwai JIBWIS College a Jega, jihar Kebbi. Waɗannan su ne JIBWIS Colleges da muke da su, wanda ana courses kamar ta Gombe da yake nan ne jihata, ana courses 27 daban-daban, ɓangaren addini, ɓangaren rayuwa, ɓangaren ilimi, ɓangaren koyarwa, Ɓangaren harkokin ilimin kwamfuta da sauransu daban-daban, saboda dai yara su samu abin da za su sani, harkokin koyon sana'a da sauransu. To wannan, ranka ya daɗe, ya sa ana samun nasarori irin tarbiyyar yara da ake yi. A madadin yadda muka ga yara suna lalacewa, kowace jiha da irin yaransu. Kunan sunan naku 'ya'yan shila, 'ya'yan me? 'Yan shila. A Gombe sunansu 'yan kalare. A Bauchi sunansu sara suka. A Kano sunansu 'yan daba. Kowane gari, a Lagos area boys da sauransu dai, gashi nan kowane gari. Kuma 'ya'yanmu ne, ba ruwan sama aka yi suka zubo ba, kowa da uwarsa da ubansa. Amma rashin iyaye su tsaya su yi aikinsu ya sa 'ya'yan suna gagaran mutane. To amma alhamdulillah, a wannan jiha ta Adamawa na yi farin ciki yadda na ji labarin a da suna so su gagari mutane, amma mai girma gwamna Alhaji Ahmad Umar Fintiri, Allah ya ƙara masa taimako, ya daƙile abin. Kuma muna masa addu'a Allah ya ƙara masa taimako, ya ci gaba da daƙile irin wannan ta'addanci da ake yi. To ranka ya daɗe, da yake kullum harka ta rayuwa tana da wahala, za ga mutum yana rayuwa amma sai ka ga ya rasa ma inda ya nufa. Wani lokacin mutum zai ruɗe ma. Rashin sanin abin da ake ciki shi ke jawo tashin hankula a wurare daban-daban a wannan ƙasa tamu Najeriya. To ranka ya daɗe, a matsayinku na masu wayar da kan mutane, da mai harkar rediyo, da mai harkar talabijin, da mai harkar jarida, da malami mai wa'azi, aikinsu ɗaya. Kowa yana so ya wayar da kan mutane ne, ko a wayar da kan gwamnati ta fahimci matsala kaza. Bambancinmu da ku kawai, mu da yake mu muna faɗan maganan Allah ne, ku kuma kuna faɗan maganan gwamnati, amma duka ai manufar guda ɗaya ce. To saboda haka muna fata ku ci gaba da shirye-shiryenku da suke taimakawa gwamnati, musamman wannan gwamnati ta mai girma gwamna. Ci gaba da shirye-shiryenku don taimaka mata. Idan ma'aikatan midiya suka so a zauna lafiya, za a zauna lafiya Allah yadda. Idan suka ga dama kuma, amma nan insha Allah ba za a samu wannan ba, ba zan faɗa ba ma saboda ba abin da muke fata ba ne. To yawanci labari ko a ce an kashe mutum kaza, an bindige kaza kaza, an ƙona shi, to kun fi son ku faɗi irin wannan ku. Mu kuma dama abin da muke so gaskiya, ku riƙa faɗa alheri ma. Mu da yake malaman addini ne, labari a gunmu mu ga wani yaro a garin Jimeta ya saya wa babansa gida. Ko ba labari ba ne wannan? Ga wani yaro a Jimeta ya biya babansa kuɗin haji ko umra. Ga wani yaro a Jimeta ya rusa gidan babansa, tsohon gida ya sake gina shi, ku zo a ɗau hoto a nuna jama'a. Mu a goma irin wannan shine labari, don zai sa wani ya yi kwaɗayi. Amma an kashe, an bindige, an ƙona, an yi waye, duk kun so ku faɗi irin wannan. Kuma a nan ma wani yake koya, a ce ashe ana bindige mutum, zai ce bari ya gwada ya gani. Ranka ya daɗe, duk da haka dai ba za mu koya muku aiki ba ne, hanyar ce daban-daban, shi yasa fahimtar ta bambanta. Amma dai ina muku fatan alheri gaba ɗayanku, da kai da ma'aikatanka. Labari da na ji an samu tsautsayin wuta, Allah ya ƙara kare ku, Allah ya kare gidan baki ɗaya. Abin da aka rasa Allah ya mayar muku gurbi fiye da shi. Kuma kamar yadda aka sani dai, kullum mai wa'azi zai ce to babba fa ya tausaya wa ƙanana, sannan kuma su kuma ƙanana ce na ƙasa, ku kuma ku girmama babba, ku masa biyayya da ɗa'a. Domin idan ana zaune a gida, Mai gidan yana tausayin 'ya'yan gidan ƙanana, to za su gane yana tausayin su kuma za su yi masa biyayya. To shi kuma aka masa biyayya, to shi kuma an ba shi haƙƙinsa. Saboda haka ku ci gaba da tausaya wa ma'aikatanku na ƙasa da ku, ku kuma na ƙasa ku ci gaba da biyayya da ɗa'a ga jagorancin da ake muku. Wannan jiha ta Adamawa, ina addu'a Allah ya ƙara mata albarka. Na samu darussa da yawa na aikace-aikace da mai girma gwamna yake a wannan jiha, don na kewaya wasu wurare, na ga jihar da ba haka take ba. Na ce na zo na uku kenan. So amma yanzu ya bambanta da saura. Muna fata Allah ya ƙara mai girma gwamna nasara da shi da mataimakansa, kuma ku ƙara taimakawa a samu ƙarin zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar don a samu ci gaba da mai girma gwamna yake kawowa a wannan jiha. Allah taimake shi, Allah taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Shugaba Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Chairman.
Sun ki faɗa mun sunan ka, shi yasa ban sani.
Haka ne. Ba damuwa. Chairman na Ulama'u Council na Gombe State. Da sauran, na bi sauran matakan gaisuwa don na ga akwai manya nan sosai. Yawwa, da kun shigo an fara waɗannan abu, an fara bayyana mana sunaye, sai muka fara natsuwa. Mun fara natsuwa. Kafin in ci gaba dai bari in, me ake ce?
Gabatarwa.
Yawwa, in gabatar da management nawa. Bari in fara daga wancan wuri. Mai glass a ido. Shine Eremale Eric. Shine director finance. Yawwa, sashen kuɗi.
Komai yana zan zama abokinsa.
To, ya yi kyau. Ga wani mai sashen kuɗi kuma, amma shi na tallace-tallace. Shine Sa'adu Mai Gari. Bayan shi kuma, Engineer Boniface Abalis, shine director ICT da Planning da Research. Sai muna da Alhaji Isa Shelleng, shine director labaru, director news. Ina tsammani ya ji maganan da aka faɗa. Bayan shi ita ce Kande Charity, ita ne director shirye-shirye. Then akwai director administration, Mr. Elijah Maga. Then wannan admin officer mu ne, Madam Kwakwa. Yawwa.
Yawwa.
Ta. Ni kuma Titus Kumdisi, mai riƙon ƙwaryan GM a nan. Amin sannan. Ina marabtan ku zuwa ATV. Wannan ba na farko ba, mun jima muna yi. Mun jima kuna zuwa nan. Wato Jama'atu Nasril Islam ko? Jama'atu Izalatul Bid'a haka. Wa Iqamatus Sunna. Yawwa. To, kun jima kowane shekara kuna zuwa, kuna zuwa, kuma muna jin daɗin yadda kuke presentation a nan. Akwai shekaran da ya wuce, mun zo mun sami wanda ya yi mana abun nan, wanda ya shugabanci tawaga ɗin. Ya yi mana magana kamar shi ɗan jarida ne. Ya yi mana magana waƴansu abubuwa sabbi-sabbi game da jarida. Mun ji daɗin wannan. Gashi kuma shekaran nan ya sake kewayowa kun shigo. Aikinmu kaman yadda shugaba ya faɗa, kusan abu ɗaya ne. Aikinmu da mutane muke yi. An kafa wannan gida don a ilimantar da mutane, su sami labari ko me yake faruwa, a cikin jihar nan har ma da waje. So aikinmu kusan ɗaya ne, sai dai naku kuna jan mu tsakanin mu da Allah. Mu kuma muna namu kawai tsakanin mutane. Yawwa, shine. So ba yadda za mu iya aiki, kuma ba yadda jama'a za su amfana in ba addinan nan suna, za a yi haƙuri da Hausan fa, bai nuna, yawwa, suna fahimtan juna kuma suna koya mana wayansu abubuwa da zai sa mu zanna mu natsu. Kuma da an bi abubuwan da addinai suke gaya mana, da wani tashin hankali babu. Ba tashin hankali, sace-sace, kise-kise da ake ta yi ko ta ina da ake da shi. So muna relying akan wannan. Kuma mu a ATV muna ba kowane addinan da suke nan da gwamnati ta san da su a Najeriya, muna ba da fili so that za su iya ma mutane magana su gamsu da abubuwan da ake faɗa. Kamar a nan yanzu muna da programs. Akwai Hasken Musulunci na Islam. Muna da Hasken Musulunci, muna da Islam Calling na Turanci kenan. Akwai kuma Quranic recitation. Banda wannan akwai Islamic documentary. Akwai kuma Darul Hadith. So duk wayannan an yi shi ne don jama'a su amfana. Ina kuma kira ga wannan Jama'atu Izalatul Bid'a su duba yadda za su shiga cikin wannan ɗin, yadda za a iya amfana daga abubuwa ko wajen huɗuba ko wani abu da aka gani ya cancanta da zai shiga cikin wayannan programs. Shine abin. Na gode muku da zuwa, kuma ina so wannan collaboration ya ci gaba, ya ci gaba. Mun ji daɗin zuwanku. Mun gode.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka da muke ciki, Ubangiji Allah ka sa muna cikin ‘yantattun bayinka. Wannan gidan TV da muka kawo ziyara, Ubangiji Allah ka ƙara albarka a ciki, Allah ka ƙara musu taimako, ka ƙara musu basira da kariya, ka bunƙasa wannan gidan TV. Shi wannan ainihin da yake riƙe da wannan guri, Ubangiji Allah ka ƙara masa basira. Yadda muka zo nan lafiya, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah, muna roƙon ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Shugabanninmu, Allah ka ƙara musu gudunmawa, wanda ka ba su amanan al'umman wannan jiha. Ubangiji Allah ka ƙara musu taimako. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mun gode. Thank you.